Danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel na mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. A yau ga wata dama ta samu. Ranar 20 ga ɗaya ga wannan wata, 21 ga wannan wata na September, za a fara registration na mutanen da ke da sana'o'i domin a ba su tallafin naira 50,000 50,000, wasu kuma za a ba su tallafin 30,000, wanda shugaba Buhari ya ware kuɗin naira biliyan 60. Duba da halin da jama'a ke ciki domin tallafa mutane bayan cutar coronavirus ta karya harkokin kasuwanci. Saboda haka ga wani link nan wanda yake kan jiki, gashi nan kuna ganin sa, www.survivalfund.ng. Za a iya shiga a yi rijista idan lokacin ya yi suka buɗe. Wato wannan wani sabon tsari ne da gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugaba Buhari ya ware biliyan 60 domin a tallafa mutane, yayin da za a raba wasu 50,000, wasu kuma za a raba musu 30,000. Kuma wannan abu ba bashi ba ne, tallafi ne aka bayar. Saboda haka ranar 21 ga watan September za a fara buɗe wannan ita website ɗin. Saboda haka sai ku zama cikin ready. Na sanar ne domin mutane da yawa a sani, saboda idan lokacin ya zo sai dai kawai mutum ya je ya rijista, sai ka yi saving na sunan website ɗin. Amma a halin yanzu idan ka shiga website ɗin zai iya buɗe ma, kuma lokacin zai iya ƙin buɗewa sakamakon ba a ba da damar a yi rijista ba. Saboda haka sai ranar 21 ga watan September za a sanar da cewa an buɗe shi, a je a yi rijista. Saboda haka ku zama cikin ready. Kuma wannan abu ba bashi ba ne, kyauta ne, 30,000, wasu kuma 50,000. Idan Allah ya sa da rabonka, to sai ka ga ka samu. Don haka idan ranar ta zo, in Allah ya kai mu, za mu yi ƙoƙari mu sanar da 'yan uwa, kuma sannan za mu shiga mu yi rijistan ku ga yadda ake cikewa in Allah ya yarda. To da fatan kun ji daɗin wannan, da fatan za ku yaɗa shi ta hanyar sharing zuwa Facebook, WhatsApp, Twitter da sauransu domin wasu su ma su amfana. Mun gode.